Sannan kullum ko da yaushe mu riƙa yin abin da ya dace da abin da ya kamata. Mu bar ƙoƙarin muna bin son ra'ayinmu da son zuciyarmu. Kuma ina yin ɗan uwa Amina Afirki, mu guji abin da muke biya na son zuciya wanda bai da kyawu, sai shi kai mu da mahallaka. Idan muna ƙin mutum, mu ƙi shi saboda ya ƙi Allah da manzansa. Idan za mu so mutum, mu so shi saboda ya so Allah da manzansa. Ni har yanzu ga rayuwa ga tawwa, mutane suna gani na, wasu za su yi min ɗaukar mutumin kirki, wasu za su yi min ɗaukar mutumin banza, amma ba zan taɓa damuwa ba. Ni ban da maƙiyi, kuma ban kwana da kowa cikin rayuwata. Duk sa'adin da zan kwana, zan cewa ni da wanda na sani ya yi min laifi da wanda ya yi na yahe kowa. Da saboda ina sa rahama ne, ni ma ta Allah shi yafe min. Duniyar da kuka gani, wallahi ba ta tabbas, ba ta da garanti kuma. Yau yaro ƙarami jariri ya zaka cikin duniya, Allah ya mai cikawa. Babba waren nawa suka kwanta. Yau abin da nake tunani nake gani yau waren mu lega da kuma tsohi da yara yau waɗanda suka kwanta ƙasa nawa ne? Me cikin duniya? Me cikin rayuwa? Sannan kuma duka taɓa damuwa da aibin mutum. Dan wa ake yi? Dan Allah, bar shi da zuciya. Ni na yi ne saboda Allah. Kuma sannan kowa ya san ni zuri'an an san mahaifina, an san mahaifiyata. Eh, ba kowa nake ba, ni ba ɗan kowa ne face ɗiyan ɗan mutunci nake. Kowa san uwayena, ya san kakanni na duka. In ma ba a san mahaifina ba, kakanni na an san su. Kaga akwai shabde shugaba na ƙungiya Alhaji Mai Malam Sidi, shugaban 'yan Izala. Wannan kotan kakana ne. Kakana shi ma sannan na wajen uwa har yanzu shi ma an san shi, Malam Alhaji Musa na bakin ƙofar gidan masallacin Tukur. Kakana ne wanda ya haifi mahaifiya ce. Sannan kotan tsoho na kakana shi ma can muke galalan, an san shi, marigayi Alhaji Alha, Allah ya mai cikawa da ya Zahara. Sannan kuma kowa zan iya cewa ban ce duka kowa sani ba. Kakata ta masa nan wadda ake kira da Malama Safara'u. Duka kenan kakin ne na kowa idan wani san su wani san su. Sun taso ne cikin gidan mutunci, ɗiyan mutunci. Sannan ni ba zan ƙoƙari in yi abin da zan cewa za a yi ma Allah wadai da shi ba. Sannan ni dukkan wasu abubuwa kuma da ake gani suna faruwa a kaina, ba wai Allah bai so na ba, Allah na ƙina, a'a, face wannan abin ku ya shafi ku ƙaddara ce daga Allah kuma da jarrabawa. Dan Allah ya jarrabi imani na shi gani har wani iri ne, ina da imani ko ban da imani. Sannan kuma babu abin da ke rushewa ƙaddara da jarrabawa irin addu'a. Dan saboda Ubangiji shi ke ba da arziki kuma shi ke yin abin da ya so, shi ke yin abin da ya ga dama. Sannan ya ce idan ka roƙe shi bisa kan wani rayuwa ta duniya, shi zai warkar da abin. Addu'a ita ɗaya ga rushe abin ƙaddara da Allah ya azo. Wani wata bai isa shi guje mutum abin da Allah ya azo mai shi ba, amma ita addu'a take magani komai a rayuwa. Kenan kun gani, dan Allah dan ma'aiki mu riƙa yi ma ɗan uwanmu, abokaninmu, danginmu zaton ƙwarai. Duk mutanen da yawanci nake mu'amaloli da su suke gani na, wasu duk da san wasu wata su faɗa ne. Amma abin da ake ɗauka ta mafi yawa, girman kai gare ni, alfahari gare ni, san ƙarya gare ni, nuna isa gare ni, fankama, taƙama, kufurci, duka na sani. Akwai masu gaya min, akwai wanda ni ke sani a rayuwa, wanda ina samun basira ce daga Allah da baiwa daga Allah da shi ke bani da wasu abubuwa nake gani, kuma na ma Allah godiya. Ka gani kenan shi Allah shi ke saukar da mutum da ƙaddara da jarabawa, kuma sannan ita addu'a ita ce ke rushe abin da saboda shi ya niyya a zo maka ƙaddara, kuma shi ya niyya shi baka ta zama ci alheri tsakaninka da abin da ya azo maka. To yanzu duka abubuwan da ya kai mu shine mun ce mu ne, ban san in ga mutum ya sai gida, ban so in ga mutum ya sai mota, ban so in ji mutum ya buɗe shago.
Duka wasu mu'amaloli na komai, da zarar na ga wannan tattare da mutum, daga shi kenan na sa cuta hasada tsakanin da shi. Kenan ba da shi nake yi ba, da Allah nake yi. Tunda Allah da ya bashi, Allah da ya bashi mu ya ce ni, Allah ce ni nima in je in roƙe shi yadda ya ba wannan nima in yi addu'a in kusance shi da roƙo da ibada shi bani. Ai ba da masu wani ba. Takan yi wa hana min da yi nan ga nan ban da rabo ne, amma ina da rabo lahira. Kuma kullum ko da shi ina addu'a, wallahi da Allah ya bani kuɗin da zan gushe mai addini na ibada ita wanda ba in gasa wata mai. Wallahi amma in yi kunyar nan duniya, wallahi da in yi kunyar lahira. Kullum wannan shi nake yi. Ba ina yi ne ba ne hito kaina wai saboda wai ka san yanzu ko yanzu wannan bayanin da nake yi akwai wanda ganin nuna wani abu ne shi ma alfahari ne da nuna na iya ni ne nake hitowa ina magana. A'a, ina yin ba shi tsakanin da Allah na da zuciyata, shi ya san manufata, shi ya san hujjata, shi ya san dalilin da